Kabarinsa wannan haka ne.
Salamu alaikum. Sannunku dai.
Sannu da fitowa.
Ya gida?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah.
To ai daga kemis ɗinka nake, sai aka ce yanzu yanzun nan ka fita. Sai na ce to me bi ba za ka wuce kana gida ba.
Eh, yanzun nan na shigo, ban jima da zuwa gida ba.
Ikon Allah. To ai ka gane mu.
A na gane ku, ba a nan layi bayan layi kuke ba?
Wallahi. To ita ɗin dai ta kamu da rashin lafiya.
To ai kamata ya kun je asibiti ko? Tunda ni mai ba da magani ne, in kuka je asibiti suka rubuto muku sai ku zo ni na ba ku magani.
Eh, ai duk ba magana asibiti ba ne ba. To ita ɗin dai gaskiya dai ba ta da lafiya. To kuma sai na ga ba wani abu da ya fi irin ya fi in zo in same ka mu tattauna da kai akan wannan matsalar da take faruwa. Saboda ka san maƙocinka ɗan uwanka ne. Ni kuma wallahi ba kar ka ja kar ka tsinka. Ni kamar yaya kake a gurinmu. Tunda ɗan ƙannenka ne.
Me yake damunta?
Eh to, ai magana ba doguwa ba ce, gajeriya ce. To dai ita ɗin dai biyu ce.
Ban gane biyu ba.
Biyu ce ita ɗin.
Ma'ana tana da juna biyu?
Eh, haka ne. Allah ya maka albarka. To, ina ya Allah babu ya Allah. Tsautsayi dai da ba a sami irada. Wallahi shi ya afka mata. Kar ka ɗauka wannan zancen akwai son zuciya a ciki ko akwai son rai. To, kuma dai ɗan uwanka maƙocinka jininka ba zai taɓa iya taimakon ka ba. Tunda yanzu kai ne mafi kusa da mu. Dan Allah dan Annabi dai ka dai san budurwa ce ko auren fari ba ta yi ba. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka raba ta da wannan abu da yake tare ita. Kaga idan allura ta kama, idan magani ya kama, idan ma wani abu za a sa a ciro shi, a sa a ciro shi dai babban mu burin mu a ce kun sun rabu lafiya shi da ita.
Wato ke kina nufin a zubar da wannan cikin kenan?
Haka zancen yake.
To magana gaskiya ni dai bana yi. Ni abin da nake yi ba da magani, amma zub da ciki ba na yi. Laifi biyu kenan. Ga laifin yin ciki, ga wannan kisan kai. Ni ba na yi.
Ai duk ba haka ake nufi.
A'a, a'a, ni ba na yi. Kin ga sai an jima.
To albarkan ma da na sa na kwashe.
Matar mutum kabarinsa wannan haka ne, kuma kaddara babu wanda zai ƙetare mata. Matar mutum kabari da sa.
Dakta, ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ina yini? Ina gajiya. Madalla. Me ke tafe da ku?
Dama wannan ce ba ta da lafiya.
To, me yake damunta?
Ki faɗa mishi yana tambaye ki.
Ki mai mana.
A'a. Ya kamata nan fa zuwa kuka yi kuna so za ku ganni ko ba haka ba?
Duk wani abu da yake damun ku ya kamata ku yi min bayani. Me yake damunta? Kin ce ba ta da lafiya, me yake damunta?
Dama ita ɗin ce tana da ciki.
Ciki. To, kamar wata nawa kenan?
Wata 3 ne ai.
To wata 3, kun je asibiti an yi awo kuma an baku takarda? Ina takardar da aka baku don mu duba mu ga wani irin magani ya kamata mu bata?
Ai da yake duk ba a kai wannan matakin ba. Ba ta fara zuwa asibiti awo ba, kuma ma dai makasudin zuwa mu gaskiya ba wannan ne ya kawo mu ba. Mun zo ai mana wani abu daban ne, ma'ana dai a raba ta da abin da yake tare da ita.
To idan na fahimce ki kina nufin a zubar da shi kenan ko?
Eh.
Ba damuwa, ai wannan aiki na ne. Kawai dai abin da nake so in san da ku shine cewar ina yin aikin kuma duk ciki idan aka zo da shi duk wata ɗaya nakan karɓi 10,000. 10,000 so uku kin ga 30,000 kenan. Wannan shine kuɗin aikin ku da za ku bayar. Don haka ina ganin ba tsaya za mu yi muna ta cece-kuce da ku ba. Ya kamata a ce saboda mutane suna jira na, ko ba haka ba? Idan kun aminta yanzu ma sai mu je a yi mata aiki, ba wani abu ba ne ba.
Haba likita, ita ɗin fa ko tsautsayi ne ya afka mata, kuma sannan wannan shine karanta na farko da za ta fara zubar da ciki, kuma mu dukanmu 'ya'yan talakawa ne.
A'a, babu damuwa, idan ma nan gaba za ta dawo a zubin mata duk kuɗin ne ba canja za su yi ba, ko ba haka ba? Don haka ni ina ganin ba sai mun tsaya mana ta ɓata lokacin mu ba, ko ba haka ba?
Ai ba mu da wa'annan kuɗaɗen da za mu iya baka. Abin nan tsautsayi ne ya afka mata, na faɗa maka tun farko, san ba halayyarta ba ne ba. Kuma a duk inda aka san musulmi da musulmi, dukkaninsu suna iya taimakon junansu.
A kinga da Allah tsaya. Yaro ne ko fa yarinya a ciki fa, ban ji tausayinsa ba zan cire shi in yar, barantana ku da kuka shaƙi iska yanci. Ina mai ba ku shawara idan aikin nan ya muku, ku biya 30,000 ne muku. Idan bai muku ba, da Allah ba ni kaɗai ba ne ba, ya kamata ku ɗan je wani waje ko za ku abin nan, da Allah ku tashi ku fita.
Kaga, kaga, kwantar da hankali. Ka daina ɗaga murya, akwai mutane a waje za su iya jiyo mu.
To ni Allah mun tuba, irin wannan sai an tsaya ana ta wani kace na ce da ni.
Kaga, ɗan yi mana rage ko ɗan ya yake.
Kina ji? Aiki na idan na faɗa na riga na faɗa. 10,000 goma so uku 30,000 za a bani. Idan da hali ku ba da kuɗin nan yanzu ma in mata aiki. Idan babu hali a gaida gida da Allah.
Eh, ya zana yo ne da kaina. Ya zana yo ne da kaina.
Haba da Allah. To kina wani magana tsautsayi?
Ya zana yo ne.
Tsautsayi. Ni ne mata? To, ina ganin kamar yadda na yi muku jawabi, Hajiya, kusan aikin namu haka yake. Dalilin da ya sa ma na ga ya kamata in ba ku takarda ku sa hannu kenan, ko ba haka ba? Saboda kin san yadda doka take, ko ba haka ba? Shi lamarin irin aiki irin wannan dole sai an yi rubutu, don haka kuma gashi kun yi sa hannu. Wato Hajiya, mu da kika gan mu, mu ƙwararru mu ne ma muke karɓar irin wannan aiki. In kuka je waje da yawa za ku ga ba za su yadda su yi muku wannan aikin ba. Amma mu da yake Allah ya sa mun ƙware a sabgar, shi ya sa muka yadda muka karɓa za mu yi.
To dokta, fatan mu dai Allah ya bata lafiya.
Don haka ina ganin ke sai ki tashi mu je, sai mu je a yi aikin insha Allah yanzu yanzu sai mu samu mu fito.
Tashi ku je. Ki tashi mana ku je. Allah ya baki lafiya. Inna. To.
Bismillah mu je.
Tashi mana.
Allah ya tsare, a fito lafiya.
Ciki kuma?
Me kike da wayata? Kin gaba ni.
Hajiya, sannunku. Wato Hajiya, an samu matsala.
Matsala kuma?
Hajiya, yaro dai an cire shi. To kuma an samu matsala, uwar ma mun rasa ta.
Me kake cewa, likita?
Ƙwarai da gaske.
Kenan ka kashe min 'yar uwar tawa?
Hajiya, sai dai fa a yi haƙuri.
Laila, da farko dai ban san ta inda zan fara ba, domin kin riga kin ga komai. Sai dai kawai in jira in ga irin hukuncin da za ki yanke mu. Kawai.
Babu wani hukunci da zan yanke maka, saboda duk abin da ya faru, ni ce sila, ni na jawo maka. To amma me ya faru? Kuma wace ce wannan yarinyar da ka yi wa ciki? Kuma waye wanda ya maka message ɗin nan?
Ba wata bace, illa yarinyar nan da ta fara zuwa aiki nan gidan. Ita ma kuma ba laifinta ba ne, ni ne na tilasta mata ba din tana so ba. Ni ma kuma bayan abin ya faru, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Wanda ya min test kuma ba wani ba ne, Ismail ne. Domin shi na sa ya neme su a jiya aikin zubar da cikin.
Ban so a ce wani ya ji wannan sirrin ba, amma ina so ka kira Ismail, ka faɗa mishi a dakatar da zubar da cikin nan, a ƙyale ta ta haifi abin da ke cikinta. In ta haifa sai ka aure ta.
Aure kuma? Kamar yaya?
Duk abin da ya faru laifina ne. Ni ma kuma na gamu ne da sharrin ƙawaye da kuma sharrin shaiɗan. Su ne suka bani shawarwari cewa in dinga janye jikina daga gare ka. Hakan zai sa in ƙara samun daraja a wajenka. Sai daga baya na gane ashe hakan zai sa in zama na nisanta da kai ne.
Laila, ni kaina na yi mamaki. Na ga irin son da kike mu da irin soyayyar da muka yi, amma kika zo kika dinga azabtar da ni, kika dinga bani wahala, kika dinga gasa min aya a hannu. Ni kaina Laila abin ya bani mamaki yadda kika canza a lokaci ɗaya ba a yadda na san ki ba Laila. Gashi kuma har mai afkuwa ta riga ta afku.
Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Ismail, Ya haƙuri.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Allah ya gafarta mata. Ban ganka a waje ba.
Eh, na ɗan tashi ne, na ɗan zaga ne ƙwarai kuwa.
Allah Amin amin.
To Allah ya bada lada.
Allah ya ji kanta.
Amin. Lami, wato wannan al'amari.
Wannan abin ba zai tafi a banza ba. Rayuwar 'yar uwata ba za ta salwanta ba. Ita dai tasa ta riga ta ƙare. Ta tafi kenan. Fata na Ubangiji ya yafe mata kurakuranta, in kyautata mata makwancinta. Amma wallahi, wallahi, wallahi sai na ɗaukar wa 'yar uwata fansa, sai na ɗaukar wa 'yar uwata fansar abin da aka yi mata wanda kowa ba zai masa daɗi ba.
Na ce wannan al'amari.
A kin ga Lami. Wato magana ta gaskiya ne. Duk yanda nake da Nasir da kuma yadda nake da sirikinsa alƙali da kuma matan Nasir ɗin Laila, wallahi ni kaina da ina da yadda zan yi da ɗauki fansar wannan abin da suna ɗauka.
Jinin 'yar uwata ba zai tafi a banza ba. Na faɗa na kuma maimaitawa, jinin 'yar uwata ba zai tafi a banza ba. Sai na wulaƙantar da wanda ya wulaƙantar da rayuwar 'yar uwata. Sai na tozarta shi a idon duniya, sai ya yi da na sanin abin da ya aikata wa 'yar uwata. Wallahi wallahi ko zan rasa rayuwata, wallahi sai na ɗaukar wa 'yar uwata fansa.
Wai ke ba ke jin magana ne? Tun da haka ne ma, zan komar da ke Kaduna gidan ɗan uwana. Ki ci gaba da zama a can.
Idan na kammala aikina ba.
Gaskiya ne. Jamila, duk yanda za ki yi, in dai kina da yadda za ki yi, to ki ɗau fansa. Ni kaina ina goyon bayan ki.
Rabbana ya hukunta shi zai faru baya jira. Sai dai akwai sannadi na faruwar